Ta tabbata Barca ta bayyana magajin Xavi a bisa cika wasu dalilai guda huɗu. Barca ta bayyana sabon mai horarwar da zai gaji Xavi wanda zai tashi idan aka gama kakar wasa ta bana. Majiyoyi sahihai ne dai daga ƙasar Andalus Spain suka rawaito cewar Barca ta tabbatar da cewar Rafa Marquez, mai horar da Barca Athletic, ne zai maye gurbin Xavi Hernandez da zarar ya tashi. To ko me yasa Barcelona ta zaɓi Rafa Marquez a matsayin mai horar da ya kera sa'a wajen gadon Xavi? Dalilai dai sun bayyana da yawa, amma ga manya-manyan dalilai guda biyar da yasa Barca take ganin shine sahihin ɗan takarar da ya kamata ya maye gurbin Xavi. Dalili na farko, yanayin yadda Rafa Marquez ke samun sakamako mai kyau mako bayan mako da ƙaramar ƙungiyar Barcelona ta Barca Athletic yasa Barca take ganin ya cancanta. Sai abu na biyu shine sani tare da ilimin da yake da shi na matasan 'yan wasan Barcelona da suke buƙatar a ci gaba da rainansu a matakin da suke mai muhimmanci na bunƙasa a matsayinsu na 'yan wasa. Sai dalili na uku kuma shine yadda yake da sani akan yanayin mashashar tattalin arziki da Barca take ciki. Sai dalili na huɗu shine yanayin alaƙa mai kyau da take akwai tsakanin Rafa Marquez, Laporta da kuma daraktan wasanni na Barcelona wato Deco. Dalili na biyar kuwa shine alaƙa mai kyau da ake da ita tsakanin wakilin shi wato Jorge Mendes da Barcelona. Wannan bayanin ya fito daga gidan jaridar Sports ta birnin Barcelona ne. Za mu zuba ido mu ga yadda za ta kaya. 'Yan amana, kuna son wannan mai horarwa kuwa? Ko kun fi son a kawo mana mai horarwa sananne da ya taɓa horar da wata ƙungiya ta daban a ciki ko a wajen Spain? Ku bayyana mana ra'ayi. Mu huta lafiya 'yan amana. Sai na ji daga gare ku.